Abin da aka yi ta yaɗawa cewa Khalifa ba shi da rayuwa zuwa yanzu. Na ji tattaunawan da wata kafa daga cikin manyan kafafen sadarwa da duniya suka yi da ɗan shi Sayyid Ibrahim Riyahi. Wallahi yayi magana mai kyau. Yace idan mun ce Halifa ba ya da rayuwa, muna da dalilin da za mu iya dogara da shi, ganin cewa tsawon kwanakin nan ba a bar mu mun gan shi ba, ba a bar mu ji muryar shi ba, lauyoyin shi ba su gan shi ba, wanda zai ce ya gan shi. Sai ce amma kuma idan mun ce Halifa da rayuwar shi, shi ma muna da abin da za mu dogara da shi, tun da rasmiyan hukumomin da suke riƙe da shi ba su ce mana ga halin da yake cewa ba rayuwar shi ba. To wannan amsan da Sayyid Ibrahim Riyahi ya faɗa, ba wanda yake da ansa da tafi wannan, ba wanda yake da magana da tafi wannan. Farkon da na fara ganin wannan, ba ma ƙasa, na fara ganin wannan ana yaɗawa a social media cikin dare ma, na kira shi nake tambayar shi, sai ce to wallahi yadda muka gani a social media haka sai gani. To gaba na yi ta bin bincike ta hanyoyin da muke da su waɗanda za mu iya sani, amma dai gaskiya abin da na isa zuwa gare shi, mun fi a hankalce ko a dokance mun fi rinjayar da cewa Halifa yana nan ala qaidil hayati insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abin da a hujjance za a iya faɗa mafi ƙarfi, ko da yake possibly za a iya samu akasin haka, amma dai gaskiya muna da kyakkyawan zato sama da kashi 70 ko 80 cikin 100 da cewa Halifa yana nan da rayuwar shi, kuma muna da kyakkyawan fata daga Allah Halifa zai dawo ya iske iyalin shi cikin ƙoshin lafiya bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Wannan wata jarrabawa ce wadda insha Allah tabaraka wa ta'ala kuma za ta zo da kyautayi daga Allah. Daman ana cewa almihan fi tayyati alminan, ko yaushe a cikin dunkulin jarrabawa idan ka warware za ka yi kuma wani kyauta ne aka lulluɓe cikin wannan jarrabawa. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya baiwa Halifa da iyalin shi da masoya da sauran al'ummar musulmi a dama ko na cin wannan jarrabawa, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da nake so in yi tsokaci akan shi, darussa ne ya kamata mu ɗauka masu faɗi akan wannan lamarin. Abubuwan suna da yawa. Na farko, ya kamata mu gane cewa lalacewar system ɗin ƙasar mu yayi yawa. Har yaushe za a riƙa rayuwa irin haka? Duk wata doka wadda aka rubuta ta a ƙasar nan, to bata ba da kowace irin dama na ci gaba da riƙe Halifa irin wannan yanayin ba. Kowane irin laifi Halifa ke da shi, to ya kamata a ce tun da aka kama shi, hukumomin da suka kama shi ne za su gama bincike a lokacin da doka ta ba su dama, sannan su gabatar wa alƙali shi. Shi kenan, su sun gama nasu, yanzu kuma shari'a za ta fara nata. Adadin da aka ba masu bincike su ci gaba da riƙe mutum, kowa ya sani, ni ba masanin shari'a ba ne, ba lauya ba ne, to amma muna ji lauyoyi suna faɗa, abu ne da ba zai wuce awanni 24 zuwa 48, yayi gudun yawa zuwa 70 da wani abu, shi ma saboda yiwuwar gittawar weekend. Saboda haka, amma a ce an riƙe mutum sati ɗaya, ni ban san wata doka da ta ba da dama a tsare mutum sati ɗaya ko ba kaddamar alƙali shi ya fara tuhuma ba. Duk binciken da za ya kamata ya kare cikin wannan lokacin. To aka ƙetare wannan, lalacewar system ne. Abu na biyu da ya shafi lamarin Halifa, ya kamata jama'a su san cewa hatta kotu da aka je yanzu, ba fa masu riƙe da Halifa ne suka kai shi kotu ba, wanda a ka'ida su ya kamata su kai shi kotu saboda su ne suke claiming laifi. To su miƙa shi kotu, shi kuma Halifa sai zo da lauyoyin shi wanda za su barrantar da shi. Amma ta yaya su suka riƙe shi? Su ne doka ta ce su kaddamar da shi a gaban hukuma in suna da zargi a kai shi. In ba su da zargi, su kashe wani tafi. Amma su ba su ba. Yanzu kotun nan da aka kai yau, wanda ya kamata a ce shi yake kare kanshi, shi aka yi ƙara, wato Halifa. Yau Halifa ne lauyoyin shi da iyalan shi suka shigar da ƙara. Ni ba taɓa ganin irin wannan system ɗin ba in ba irin ƙasar Najeriya ba. Abu na gaba mafi damuwa shine, a duk duniya kowa yana ƙarƙashin doka. Wannan shine abin da aka sani. Shugaban ƙasa, gwamna, yan majalisu, ministoci, jami'an tsaro, dukkan su doka ta zo da su, don haka su ma 'ya'yan doka ne. Yanzu shugaban ƙasar Najeriya, ba dan da dokar zaɓe da aka kafa ba, ta bi hanyoyin da dokar ne shugaban ƙasa, yanzu da ba a wuri yake ba. Ashe me ya kawo shugaban ƙasa wannan wurin? Doka. Ina mai tabbatar muku, da za a zo a yi zaɓe, duk 'yan Najeriya, ba wai kowa ya sa yatsa ɗaya dangwala ba, in kowane ɗan Najeriya zai sa yatsa 10 ya dangwala, a gama ƙidaya, idan doka ta ce a abin da nake faɗa cewa da duk 'yan ƙasa za su zo da hannayensu duka guda 10, yatsunsu 10, su daddangwala su ce sun zaɓi wani a matsayin shugaban ƙasa, idan dokar zaɓe ta ce zaɓen su bai yi ba, zaɓen su bai yi ba, don haka za a sake ko na makamancin haka, mutum wannan ba zai zama shugaban ƙasa ba. Wato ina so in gaya muku, duk abin da ya zama doka ta kawo shi, to ya kamata idan ka ga shugaban sojoji, doka ta kawo shi, in ka ga gwamna, doka ta kawo shi. Shi yasa aka ce kowa dan doka ne, yana ƙasan doka. Amma banda a system ɗinmu na Najeriya. Ƙasar mu abin da ta nuna shine, idan kai shugaban ƙasa ne, doka tana ƙarƙashin ka, ba kai ne ƙarƙashin ta ba. In kai gwamna ne a jihar ka, doka tana ƙarƙashin ka, ba kai ne a ƙarƙashin ta ba. Kaga daga nan an san cewa daman automatic completely system din ya wargaje, system din ya lalace. To wannan ya sanya zai kai ni zuwa ga wani darasi na biyu. Ya kamata ma'abota adalci, ma'abota gaskiya.
Ma'abota nutsuwa da amana su zo su yi taking over harkokin siyasar ƙasar nan. Ba ina campaign waɗanda ake cewa malamai, ni ban yadda cewa dole sai a cikin malamai ne, ko a cikin musulmai ne, ko a cikin 'yan arewa ne, ko a cikin 'yan kudu ne, ko a cikin kiristoci ne, ko a cikin 'yan izala ne, ko a cikin 'yan ɗariƙa sufaye ne ake samun nagartacce ba. A'a, wannan nagartar ta watsu a ko'ina. Za ka iya samun ta a cikin malami, za ka iya samun ta a cikin wanda ba malami ba, za ka iya samun ta a cikin musulmi, za ka iya samun ta a cikin kirista, za ka iya samun ta a cikin ɗan arewa, za ka iya samun ta a cikin ɗan kudu, za ka iya samun ta a dukkan al'umma. Don haka daga nan nake ƙara kira ma al'umma, duk wani wanda zai zo ya yi muku campaign da cewa ai wane ɗan arewa ne ko wane musulmi ne, dole sai shi zamu zaɓa, in mun zaɓe zamu nasara, duk magana banza ce. Nagarta ya kamata mu mai da ma'aunan zaɓen mu akai, daga duk inda mutum ya fito, daga duk addinin da ya fito, daga duk fahimtar da ya fito, menene nagartar shi? Kuma wannan nagartar, tun da wannan duk wanda zai fito takara a Najeriya, na tabbata ya ce shekara 18, kai na tabbata ma ya ce shekara 25 mafi yawa. Saboda haka ba daga sama ya faɗo ba. Wannan shekarun da ya na shekara 18 zuwa 25 a al'umma shi an san wane ne. Duk waɗanda ake zuwa ana zaɓen mana dinnan, ana ɗorawa ko muke zaɓen su da kanmu saboda rashin sanin ciwon kanmu, mun fa san su fa. In ba ɗan garinmu bane, ai ɗan garin su sun san su, ɗan unguwarsu sun san su, a cikin su suka tashi. Su wane ne? Wani irin mutane ne? Ya suke da mana? Ba da ba sani ba. Haka ake lulluɓo su saboda suna da kuɗi a hannu, saboda suna da iyayen gida, a zo a ɗora mana su, daga baya su zo su bautar da mu, su cutar da mu, su kashe mu, su sayar da mu. Amma laifin mu ne? Ai ba daga sama suka faɗo ba. An san su, an san su waye aka kakaba mu, ko in ce muka kakaba wa kamunan mu. Dan haka dole ne yanzu a irin waɗannan abubuwan mu tabbata cewa mun yi da gaske wajen zaɓen nagarta, ba addini ko ƙungiya ko yanki ba. Ina yawan faɗa, masu nagartan nan suna a ko'ina, kuma mu mun sani shahararren kaulin malamai, ina ganin har Ibn Taymiyyah yana da wannan kaulin cewa mulki yana iya dawwama matuƙar da adalci, ko da kafirci ne ke jagorancin shi, amma mulki baya dawwama matuƙar da zalunci, ko da musulmi ne ke mulki ke jagorancin shi. Saboda haka dole a wannan gabar mu tabbata mun samar da nagartattun mutane wajen jagorancin al'umma. Za mu ci gaba da yin jan hankali da wayar da kai da ma faɗin abubuwan da ya kamata mu sanya su sune ma'aunan mu na yin zaɓe, tun da yanzu muna cikin kakar zaɓe. Za a zo a fara yaudarar mu da abubuwa da yawa waɗanda da muna da tunani mai zurfi ko muna tuna jiya da shekaran jiya, duk abin da wani ɗan siyasa yau zai zo ya yaudare mu da shi, za mu ce masa da shi aka yaudare mu jiya da shekaran jiya. In an yi maganan yanki, an yaudare mu da yanki, ba mu ga amfani ba. In ana yaudara a maganan addini, an yaudare mu da maganan addini, ba mu ga amfani ba. Ɗan arewa an yi mulkin da muka ce namu ne, ne mana? Mu musulmi an yi mulkin da muka ce namu ne, ne mana? Banda zilla, banda cin mutunci, banda koma baya. Saboda dole ne mu san me zamu yi a irin wannan gaba. Abu na gaba da nake son in yi kira zuwa gare shi shine haɗin kai. Matsalar Halifa Sani, sai aka zo maimakon a kalle ta ɗaya ne daga cikin jagoran al'ummar musulmi, duk abin da ya faru da shi, in ma mara daɗi ne, kai kaddara kama Halifa Sani aka yi da laifi, a idan wani ne zai riƙa ganin dan ƙungiya kaza, amma a idan wanda ba musulmin Najeriya ba zai ce ɗaya daga cikin shugabannin al'ummar musulmin arewacin Najeriya ya tafka laifi iri kaza. Da haka lokacin da kake ƙoƙarin bambare kanka daga shi, su kuma suna nan suna ce kai da shi ba bambanci, sunan ku musulmi. Ya kamata mu kalli darasi daga rayuwar Nnamdi Kanu. Nnamdi Kanu, ko da yake bai kamata in kama suna ba, amma dai ya kamata a san cewa akwai irin su a wasu yankuna daban-daban a Najeriya. An yi wasu su a yankin Yarbawa, an yi wasu su a yankin Inyamurai, an yi wasu su South East, an yi wasu su South South. Duk kun san suwa nake faɗa. Amma mutanen su sun haɗu, ba ruwansu. Yanzu kila wannan da ake tuhuma da maganan cin amanan ƙasa ɗin nan, kila a addinin shi da yake yi yana da wata ɗariƙar shi a cikin wannan addinin, amma kai ka ji wasu daga waɗanda ba wannan ɗariƙar yake a wannan addinin ba sun sarayar da shi? A'a. Yau in aka ce ana shari'ar shi, yankunan su gaba ɗaya rufe shaguna suke, ba shiga ba fita, suna sa wa kansu dokar hana yawo saboda solidarity gare shi. Ba ruwansu da cewa ɗariƙa kaza yake a kiristanci, ba ruwansu da cewa a'a, kawai ɗan uwansu ne, ɗan ƙabilan su ne, ɗan yankin su ne. Ba mu ji wannan bambance bambancen ba. Sun haɗu ga baki ɗaya. Yau manyan su za su iya haɗuwa su ce sun tafi wajen shugaban ƙasa nema masa mafita fa, tare da girman laifin shi. Amma kai, mu yanzu musulmi ana nana ganin aikin na Halifa Sani ya shafi ɗariƙa ne. Yanzu za ka samu, ko in ce ma an samu wasu daga cikin masu da'awa, wasu suna da'awan malinta, saboda zafin aƙida wani ya fito ya riƙa cewa ai an kama shi, yayi kaza, yayi kaza, har da ƙarairayi. Saboda al'umma, abin da ya kamata mu kula da kyau, ya kamata mu zama mun haɗa kawunan mu. Ina so in baku wani misali. Rashin haɗa kan ya sanya an je an kama wani a Kano, ba laifin kama sunan shi, Sheikh Abdul Jabbar. Mun fito ma lokacin mun ce kama Sheikh Abdul Jabbar siyasa ne, aka zo aka yi mana ca. Ba ruwan waɗanda suka kama shi da cewa wace ɗariƙa ake ko wace ɗariƙa ake, kawai ya shiga yancin su sun daƙile shi. Waɗansu mu daga cikin mutanenmu da wasu ɓangaren sun fito suna ta solidarity, an kama Malam Abdul Jabbar, sun ji daɗi.
Aka zo aka kafin shi, ina zato aka zo aka fara da case ɗin Sheikh Ibrahim Zakzaky, shi ma haka ta faru da shi. Wasu suka zo suna ta murna. Aka zo yanzu gashi shi ma Halifa Sheikh Sani Sheikh Abdul Qadir, shi ma an zo. To in ka kalla, ba fa waɗanda ba a yi wannan ɗauki daidai din da al'ummar musulmi mun haɗa kanmu, abubuwan da sauƙi. Kuma fa wani yanzu a wannan zamanin da ake magana Muslim Muslim ticket, saboda abin da nake gani, al'ummar musulmi ya kamata mu haɗa kanmu. Musulunci musulunci ne, wallahi musulunci ne yana gaba da ƙungiya ta, yana gaba da ƙungiya ka, in har ma muna da ƙungiya, in ma har muna da ƙungiyar. Abin da yasa nace in ma har muna da ƙungiyar, mu yanzu misali ɗan ɗariƙa, sufaye, ba mu taɓa yarda cewa mu ƙungiya muke bi ba. A'a, wani nau'in ibada muke yi na tatawwu'i. Shi ko tatawwu'i ba ƙungiya ba ne, addini. Inda duka ji ɗariƙa tatawwu'i ne, shi ko tatawwu'i ba ƙungiya ba ne, addini ne. La illa an tatawwa, la illa an tatawwa, la illa an tatawwa, ga shi hadisin Bukhari. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, zuwa ƙarshe, kuntu kuntu kuntu. Saboda mu shi yasa nace in ma har muna da ƙungiyar, to wanda ma yake da ƙungiyar ya kamata ya kalli addinin musulunci ya fi masa ƙungiyar shi wallahi. Domin Allah, addinin musulunci zai tabbata ba ƙungiyar ka. Don haka mu kalli addinin musulunci a matsayin babbar rumfar da ta haɗa mu fiye da mu riƙa kallon cewa mun rarrabu, shikenan kawai wani ya shafi su wani ne kawai, duk abin da zai same shi ba abin da ya shafi ka. Gama murna da nashin, kai ma nakan zai zuwa. Allah ya rufa asiri. Magana na ƙarshe da nake so in ji hankali akan shi shine, dan Allah dan Annabi, wannan point mafi muhimmanci kenan da ya kamata ma a ce da shi na fara. Point mafi muhimmanci, dan Allah dan Annabi, dan social media, a riƙa tattauna matsala da nutsuwa. Abin da yake faruwa da lamarin halifan nan, kowa daga social media yana daga abubuwan da ya sanya ni na ɗan dakata yin magana, sai dai mu ci gaba da yin ayyukan da za mu yi a ƙasa, saboda rudanin social media. Yau wasu lokutan fa harkar social media ɗin nan ba ta taimako al'amari, lalata shi kawai take. Shi yasa tun farko Alqur'ani ya koya mana ya ake media. Wannan ka'idojin da ake gani yanzu mutanen zamani sun sa harkar media, wallahi ba su suka saba, addinin musulunci yasa. Domin Alqur'ani ya ce: wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bihi wa law radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Kaga yadda ka'idar ke ce, idan lamari ya zo na aminci ko na tsoro, mutane sai su yi ta ɗauka suna haya gaga, kowa da kowa ya ta yaɗawa. Allah ce ba haka ake ba. Idan lamurra sun zo, kafin a yada, a maida zuwa ga ulul amri. Su ulul amri su za su kalli abin a tsare, sai su ba da labarin da ya dace, shi ya kamata a bi. To wannan ka'idar ta Qur'ani ce. Ya habbaza matasan mu yan social media daga cikin mutanen mu na ɗariƙa da duk ma wanda yake magana akan wannan, dan Allah dan Annabi ku bar jagorori. Su suka fi sanin me za su faɗa, su suka fi sanin wace hanya za su bi. Kuma wallahi tun da abin nan ya faru, jagorori ba su sa ido suka yi shiru ba. Ta iya yiwa kai kawai kai ai ta ganin kayuwa da ya fara rubutu, wani ya da kar ka yi mamaki, maganganun ka ma ƙara kwa ruwa kawai suke yi. Ba sa taimakon system ɗin nan, ba sa taimakon halifa da halin da yake ciki. Ƙaramin misali, bari in ba da misali. Allah ya kiyaye mu ni da ku gabaki ɗaya, a ce wani ne dan uwan shi ya faɗa hannun kidnappers. Shin yanzu zowa za ka yi kai ta buga waya kana zazzagin yan kidnappers din, kana ta mutanen banza, in kun isa ku yi abin da kuka dama, mu ma muna da ƙarfi, ko ku lallaba su za ka yi? Idan ya kira ka yana magana kana to ranka daɗe, to muna godiya, to Allah saka da alheri, to za a yi ka samu dai ka zaro dan uwanka daga hannunsu. Dan Allah wanne za ka yi? Za ka ci gaba da zage shi in ya bugo ma waya ne kana dan iska banza, azzalimi, mutunci, sai Allah ya ga bayan ku, sai Allah ya halaka da haka zake yi? Ka tambayi wanda aka ce kidnapping dan uwan shi, dan Allah idan sun bugo masa waya ya yake? Har ladabi yake na wannan ka daɗe, to muna godiya, to kuma haka ake ba. Shin yanzu duk wannan abin da kake faɗa na to muna godiya, daga sai kuna godiyar ne? A'a, kana da wani abu da kake so ka zare a hannunsu. To mutanen nan, yan siyasar nan, ba imani ne da su wasun su ba, ba sanin mutuncin mutane suka yi ba, ba sanin doka suka yi ba, wato abin da suka sani interest ɗinsu. Yau shugaba daga cikin jagorori a cikin mu yana hannunsu. Wannan surutan da wani magana wai ana ta maganar zaɓe, kai kana zaton cewa mutanen nan sun yi daidai ƙuri'an talaka tana kai su ne? Mu'amalar da ake kullawa da abubuwan da ake a ƙarƙashin ƙasa, kai kana zaton, bar ku jin ga muku wani abu, in ba ku sani ku sani da yau. Ka san har ranar zaɓe da ake zuwa da atamfa da taliya da kuɗi rumfar zaɓe ana ba mutane, ana cewa ku zo ku yi zaɓen jam'iyya kaza, ka san ba dan su yi zaɓen da ake ba su wannan kuɗin ba? Wani zai sai to dan me ake yi? Wallahi ba dan shi ba ne. Tunanin yan siyasa shine a dai yadda za a yi ku fito ku zo rumfar zaɓe a ɗau hoton ku, shikenan ce an yi zaɓe, shikenan. Saboda sun san idan aka ki fitowar ba da abin da za su dogara da shi su yi magudi. Jama'a sun ce ba su fito ba, mutanen ma ba su zo rumfar zaɓen ba. In ka ce to an zo an zaɓe ka, aljani zaɓe ka. Saboda haka kar ka taɓa tunanin wai waɗannan mutanen wani ƙuri'anka tana wani damu su. Saboda haka mu yi haƙuri matasan mu, dan Allah dan Annabi, a rage wannan abubuwan da ake yi, a bar jagorori su ci gaba da magana. Na farko dai muna muku albishir da kyakkyawan fata, halifa na nan da rashi. Na biyu kuma, insha Allah negotiating din da ake da jagorori, in Allah ya yarda zai kawo ƙarshen wannan musibar. Amma dan Allah masu social media da masu maganganu na ruɗi ɗin nan, da ƴan ƙuri'a guda ɗaya wadda a gaban ka zaka iya dangwalawa a yaga ta, ba abin da ka iya yi.
A gaban ka zaka iya dangwala a ƙirga ta, ba abin da zaka iya yi. A gaban ka zaka dangwala da kai da yan uwanka ku zaɓi mutum ko 300, a rubuta ko 20 kuka zaɓa, ba yadda zaka iya yi. Menene naka na wannan surutun? Menene naka na faɗin miyagun maganganu ga mutanen da suke riƙe da jagoranka, wanda yanzu a hannunsu yake? Lallabawa ne ake so a yi a wanye lafiya kawai. Duk abin da suka ga dama suka faɗa mai kake da shi. Shin yanzu ba an yi wa Sheikh Zakzaky abin da ake masa ba? Duk abin da mabiyan nan nashi da yake da su, me suka yi a ƙasar nan? Malam Abdul Jabbar gashi a rufe, me suka yi? Dan Allah dan Annabi, mutanen social media a tsagaita, jagorori suna aiki akai, kuma insha Allah tabaraka ta'ala Allah zai kawo mafita, kuma juhudin da jagorori suke ba zai faɗi a ƙasa ba. Dan haka muna roƙo da ku yi haƙuri, ku sassauta. In ma za a yi magana, a yi magana ta hankali, a yi magana ta nutsuwa, a yi magana wadda ba za ta ƙara wa kwakwalwa ba. Dan Allah dan Annabi, wannan shi muke roƙo ga 'yan social media. Kuma mun san duk abin da yasa kuke yin wannan soyayya ce. Allah Ubangiji ya yi muku sakayya da wannan soyayya din. Allah ya ƙara soyayya, Allah ya bar zumunci. Amma abin da aka fi buƙata shine kalmomi na nutsuwa da za su kawo magana mai amfani, da za su kawo mafita ga halin da ake ciki. Sannan kuma fi girma a cigaba da addu'a. Kila ma abin da zaka zauna ka karanta na wani suna ko wani ismi ko wani wuri ko wata aya ko wata addu'a ma'thura daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na minti 1 ya fi kai dogon rubutu na minti 10 fa'ida. Saboda dan Allah dan Annabi a yawaita addu'a, a karanta magana. Jagorori kuma a yi musu fatan alkhairi bisa abin da suke na faɗi tashi akan wannan matsala. Allah ya kawo halifa mafita, Allah ya kawo Najeriya mafita, Allah Ubangiji ya kuɓutar da mu daga hannun irin waɗannan azzaluman shugabanni waɗanda ba su san doka ba sai kawunan su kawai suka sani. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.